Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Nake yi mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin. A daren ranar kimanin ƙarfe 1 dare Ma'azam ya mafarki da mahaifiyarsa, ya farka cikin gaggawa. Farkawarsa ke da wuya sai ga kiran ɗan uwansa ya shigo wayarsa wanda za a yi tafiyar da shi domin jinyar mahaifinsa. Ma'azam ya ɗaga kiran nasa a firgice. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Cikin shashshekar kuka ya ji yana yi masa magana, hankalinsa ya matuƙar tashi sosai. A lokacin yayan nasa ya shaida masa cewa Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Salatinsa ne ya tashi Maryam daga bacci. Kuka Maryam ɗin ta sa a daidai lokacin da ya sanar da ita abin da ke faruwa. Duk yanda ya ɗauka bai damu da mahaifin nasa ba, amma sai da mutuwar ta doke shi domin ya fara jin mahaifin nasa a jikinsa. Ma'azam ya girgiza kai tare da faɗin, shi ma ya tafi. Allah ka gani, na yafe wa mahaifina dukkanin abin da ya min. To a lokacin suka fara shirin tafiya bayan sun idar da sallar asuba. Kai tsaye gidansu na GRA suka sauka. Kaya kawai suka aje suka nufi gidan rasuwar. A nan suka tarar da 'yan gidan su Maryam domin ta riga ta sanar da su tun cikin dare abin da yake faruwa. Da aka dawo kai shi kuwa gidan Ma'azam aka koma da zaman makokin saboda manyan mutanensa da suke zuwa. Bayan an yi sadakar uku suka tattara suka koma ya zuwa Abuja. Ranar wata Litinin Maryam tana zaune ta cika wata 4 kenan da haihuwarta. Gaba ɗaya Maryam ba ta da sukuni, hankalinta a tashe yake domin kuwa a ranar ne lissafin ta ya cika, ranar take tsammanin ganin al'adarta, amma shiru. A tsorace gaba ɗaya Maryam take. A fili ta faɗa, bari ya dawo yau dai zan yi masa maganar tsarin iyali. Tunda ya shigo yake yi wa Maryam tambayoyi, lafiya, me ke damunta? Amma Maryam ta ce da shi ba komai. Sai da suka je kwanciya Maryam ta ce masa, Lovely, don Allah ina so ka fahimce ni, magana nake so za mu yi. Ma'azam ya ce mata ina jinki, gaba ɗaya ya tattaro hankalinsa ya dawo da shi kanta. Maryam ta ce masa, gaba ɗaya na kullum a tsorace nake, kullum ina cikin fargaba, me zai hana mu yi tsarin iyali saboda Me kike faɗa? Ma'azam ya daka mata tsawa. Maryam ta sunkuyar da kanta domin bata taɓa ganin ɓacin ran Ma'azam ba irin wannan ranar. Cikin faɗa Ma'azam ya ci gaba da magana yana tambayar ta. Ki gaya min dalilinki da yasa kike so mu yi tsarin iyali. Maryam ta ce masa ni fa don in murmure ne, ita ma kuma yarinyar ta sami ƙoshin lafiya. Ma'azam ya ce da ita ba rasa abin da zai sa ku murmure ba ke da ‘yata. Allah bai hana ni kuɗin da zan yi muku dukkanin wata ɗawainiya ba. Da yawan mutane a yanzu suna yin tsarin iyali ne saboda tunanin halin da rayuwa take ciki a yau, wasu kuma saboda tsoron talauci ne, wasu kuma babu lafiya, wasu kuma saboda 'ya'yansu su sami kuzari. Ni kuwa ina da kuɗin da zan kula da lafiyarku, cin mai kyau, shan mai kyau, wanda zai sa ku sami kuzari. Ban rasa komai a cikin gidana ba. Banda haukanki ma Maryam, ni da da ba ni da lafiya ma samsam, yanzu kuma na same ta, ga kuma arzikin ‘ya'ya Allah ya bani, sai kuma kawai na yi butulci? Zan yi miki uzurin iya yau kaɗai, amma daga yau idan kika sake zo min da wannan maganar, hakika sai na ɓata miki rai. A fisace Ma'azam ya tashi ya fice abinsa. Maryam ta matuƙar tsorata da yadda ta ga Ma'azam ya ɗauki zafi a kan abin. Ta tashi ta je falo inda Ma'azam yake ta zube a kan gwiwoyinta. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba daga yau. Ya ce mata, ki je ciki, ba na son maganar samsam. Ko da Ma'azam ya shigo bai kwanta a kan gadon ba, sai kwanta a kan kujera domin ta gane ta yi kuskure. Zazzaɓi ne ya lulluɓe ta cikin dare ta farka, Ma'azam ya so ya share ta, amma ya kasa yin hakan. Ya taso ya zo kusa da ita ya rungume ta, ya ba ta Panadol ta sha.
Da safe ta samu sauƙi, amma sam hankalinta bai kwanta ba domin ta zargi zazzaɓin nata. Shi kuwa Ma'azam yana ta tattalinta don ya nuna mata ya huce, har sai da Ma'azam ya tafi gurin aiki sannan ta rubuta a takarda ta ba ma Hajara, ta aike ta ta siyo mata abin gwaji. Gwajin farko ya nuna mata ciki raɗau, kuka Maryam ta kafa yinin wannan ranar har lokacin da Ma'azam ya dawo daga wurin aiki bata faɗa masa ba, amma dai ya ga alamun damuwa a tattare da ita. Ma'azam ya ta tambayar ta, sai ta ce da shi ba komai, sai dai ta gaya masa ba ta da lafiya. Ma'azam ya ce mata su tafi asibiti. Bayan sun je asibitin, likitan ya yi mata tambayoyi sannan ya yi mata gwaje-gwaje. Ciki ya bayyana ƙarara. Cikin sauri Maryam ta ce, "Likita, ina da jaririya a gida, sai dai a cire cikin." Ma'azam ya kalle ta, "Me kika ce?" Maryam ta ɗaga baki za ta maimaita. Ma'azam ya ɗaga hannu zai kai mata mari, ta yi shiru. "Maryam, za mu sa kafar wando ɗaya ta rigima da ke kike so ko?" Likita ya dafa shi bayan ya miƙe tare da ba shi haƙuri, "Kar ka damu, ba za a cire mata cikin ba, ka yi haƙuri." Ma'azam ya zauna yana huci. Maryam kuwa baƙin ciki da kuka da takaicin Ma'azam sun hana ta magana. Gani take yi duk ba Ma'azam ɗinta bane da ta sani, gaba ɗaya Ma'azam ɗin ya canja mata. Likita ya soma rarrashinta, "Madam, ki kwantar da hankalinki, za ki shayar da ‘yarki cikin kwanciyar hankali da lafiya da walwala da kuzari. Ki ci gaba da shayar da ‘yarki har zuwa ranar da za ki haihu." Ya rubuta wasu maganinnika ya basu, "Ku je ku amshi wannan, ki riƙa sha kullum." Maryam ta miƙe tana kuka ta nufi hanyar fita. Ma'azam ya biyo ta a baya, ko a mota Ma'azam bai tanka mata ba, duk kuwa da irin san da yake mata ba zai taɓa bata ƙofar wasa da arzikin ɗa da Allah ya bashi ba. Ko a gida sun yi watsi da juna, babu wanda yake sauraron waninsu, domin kuwa ita tana ganin cewa bai yi mata adalci ba don jikinta ne, sannan kuma bai tausaya wa jaririyar ba. Washe gari da daddare yana zaune a ɗakinsa yana aiki da kwamfuta. Maryam ta nufo ɗakin ta yi kamar ta juya, sai dai ta daure ta shiga. Ko kafin Maryam ta ƙarasa inda yake, wayarsa ce ta yi ƙara ya ɗaga, sai ta ji yana cewa, "Zainab, lafiya lau." Ma'azam ya saurara na ɗan wani lokaci sai ta ji yana cewa, "Ki yi haƙuri Zainab, babu damuwa, wataƙila ma akwai rabon aure a tsakaninmu. Sai dai tambaya ɗaya zan yi miki, kina son haihuwa?" Ma'azam ya ƙara saurarawa, can sai ta ji ya ce, "Yauwa, ina so na cika gidana da yara maza da mata, ki dai ki ci gaba da addu'a." Ko ganin Maryam bai yi ba lokacin da ta shiga ɗakin ta fisgi wayar a hannunsa. Da yake Ma'azam bai san da zuwanta ba, don haka bai ji komai ba sai dai fisgar wayar. Maryam ta kara wayar a kunnenta tare da faɗin, "Hello, wa sunanki, Zainab kowa? To ina mai baki shawara, lalle ne ki nemi mijinki tun dare bai miki ba. Kuma na tabbatar miki da cewa sai na sa an yi miki mugun wulakanci, sannan kuma ina so ki sani." Sai Maryam ta ji kawai an yanke wayar, ta dubi Ma'azam tare da tambayarsa, "Wace ce Zainab?" Ma'azam ya bata amsa, "Mace ce ɗaya daga cikin matan da suke sona, kuma na ci sa'a tana son haihuwa. Ina fatan za ku zauna lafiya da ita." Maryam ta nufo shi cikin kuka tana faɗin, "Ka san me kake faɗa kuwa? Ni ba zan zauna da wata ba, saki na za ka yi." Ma'azam ya ce mata, "Maryam, aurenmu ba saki, amma tabbas akwai kishiya. In ma kina so yanzu ki je a cire miki cikin, na sami wadda za ta haihu." Bata san sanda ta zube gwiwa biyu a ƙasa ba tana faɗin, "Don Allah mijina ka yi haƙuri, na tuba, wallahi zan haihu. In ma duk wata ɗaya kake so na haihu zan haihu, amma don Allah na roƙe ka kar ka yi min kishiya." Tamkar Ma'azam ya kece da dariya amma sai ya dake. Cikin kwanakin Ma'azam ya ci gaba da share Maryam. Maryam ta ci gaba da roƙon Ma'azam amma ya ci gaba da share ta. Yayi hakan ne don ya tauna tsakuwa ko don aya ta ji tsoro. Sai da ya ga Maryam ta shiga damuwa sosai sannan ya sako. Maryam ta dage ta rungume mijinta da 'yar jaririyar 'yarta da kuma cikinta. Shi kuwa Ma'azam ya ɗauki kular duniya ya ɗora a kan Maryam da cikin da ke jikinta. Ya bi kwatancen mahaifinsa inda ya je dangin mahaifiyarsa, amma bai sami kakansa a raye ba, sai dai ya sami danginsu. Ya yi musu alkhairi sosai inda ya taimaka masu duk gidan da aka kai shi. Maryam ta sake sankato masa ya mace, ita ma ta ci sunan Fatima. Abin da dai Maryam ta lura da gaske Ma'azam yake yi, ko da ‘ya'ya 1000 za su haifa, in dai mata ne to sunansu kenan Fatima.
Sannan kuma Ma'azam ya ƙi yarda a yi musu wani laƙani, sai dai kowace a ce mata mama. Wani sabon kishi da Ma'azam ya ɗauka shine ya hana Maryam yafa gyale kwata-kwata, sai dai hijabi. Kishin Maryam a gurin Ma'azam ko ina sai dai ga ta gashi. Hakan bai sanya Maryam ta damu ba, domin ta san yanzu so ne ke sawa a yi kishi. Yanzu dai ta ɗan sami tazara domin Mama Small tana da wata 7, sannan wani cikin ya shiga. Har da goron albishir a lokacin da ta sanar da Ma'azam. Tsayawa ta yi tana kallon shi yadda yake murna tamkar cikin farko. Ɗaukaka kullum tana ƙara samuwa a gurin Ma'azam. Wannan sirri ne na rabuwa da iyaye lafiya, sannan kuma ga taimako bai fasa ba. Hakanan kuma ya taimaka wa Maryam ta kafa ƙungiyar taimakon marayu da marasa ƙarfi da zawarawa, da kuma wayar da matasa illar shaye-shaye da karuwanci. Kafin wani lokaci ƙungiyar ta sami membobi masu yawan gaske kuma masu zuciyar taimako. Sukan zagaya gidan marayu su kai musu kayan sawa da sabulu da kuma maganinnika da sauran abubuwan buƙata kamar su pampas da sauransu. Asibitoci kuma kuɗi suke rabawa. Zawarawa kuma ake ba su abubuwan sana'a wanda suka shafi injin niƙa, keken ɗinki da sauransu. Maryam da Ma'azam suna zagawa a cikin wani ƙaton supermarket. Tunda suka shigo, Maryam ta lura da wani irin kallo da wasu 'yan mata biyu suke wa mijinta. Don haka Maryam ta ƙi bada wata tazara wadda za ta sa su samu dama su yi masa magana. Duk da ta san cewa ko sun yi masa magana ba lallai ya kula su ba. A wajen biyan kuɗi Maryam ta tsinkayi muryar ɗaya tana cewa, "Barka da yamma, yallaɓai." Shi kansa Ma'azam ɗin ya ji amma bai waiwaya ba saboda ya san gashi ga Maryam sarkin kishi. Ita kuwa Maryam sai ta juya ta dubi yarinyar tare da faɗin, "Barka dai, akwai wani magana ne? Domin wannan baya ji matsawar yana tare da ni, ko akwai wani saƙo ne ki faɗa min?" Sai 'yan matan suka yi tsuru-tsuru. Daidai lokacin ya gama biyan kuɗin ya ce, "Mu tafi komai." Duk da haka sai da Maryam ta yi ta mita a mota wai me dalilin da ya sa 'yan matan suka yi masa magana. Don haka daga yanzu ta daina barin shi tafi ko ina sai tare da ita, hatta ofis. Ma'azam ya ce mata, "A'a, banda dai ofis, gurin da ke cike da maza, ki sami natsuwa mai, ke tawa ce, ni naki ne kiki kaɗai. Wannan alkawari ne mai, kin tare min komai, kin yi min komai, kin yi duk abin da nake so kuma kin bar duk abin da bana so. Haka kuma ba kya juya mini baya a duk lokacin da na zo da uzurina. Kina bani girma, kina mutunta ni, kin tare mani komai." Ma'azam ya kai hannu ya share mata fuskarta tare da tambayarta, "Ina littafin da kike rubutawa kika aje?" Maryam ta yi murmushi ta ce masa yana nan aje. Ya ce mata, "To yanzu ki karkaɗe ƙurarsa ki fito da shi. Yanzu ne lokacin da ya kamata ki buga shi ki watsa wa masoyan duniya." Maryam ta rungume shi, "Allah ya bar mu tare har a aljanna." Masha Allah, sai mun haɗu da ku a sabon littafi na gaba mai suna Sanadin Furci. Taku Halima Abdullahi Kemashi. Godiya ta musamman ga Mama Hajiya Maryam wadda ta tsaya tsayin daka wajen ganin littafin ya kawo ƙarshe, da kuma Abba FX wanda shi ma ya bada gudunmawarsa a cikin karanta wannan littafi. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki, Mama Hajiya Maryam. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Sai mun sake haɗuwa da ku nima a cikin sabon littafi mai suna Baƙar Ukuba. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Muna kuma jira mu ji ra'ayinku game da wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri.